Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Iya Ruwa, wanda masu iya magana kan ce fidda kai. Shirin da ke bawa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Damar da mu ma mukan ci gajiyarta a sashi na 22 na wancan kundi. A matsayinmu na dirka ta huɗu, bai tallafa da tsarin mulkin dimokuraɗiyyar wannan ƙasa. Sunana Binta Idris Yola, zan gabatar da shirin a halin yanzu. Kawowa ya zuwa daidai wannan kadami dai, rahotanni ne ke labarta cewa a ƙoƙarinta na ƙara ɗaura ɗamarar ɗauki ba daɗi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta'annaci, hukumar da ke yaƙi da masu aikata laifin almundahanar kuɗaɗe ta ƙasa ICPC ta haɗa kai da jihohin ƙasar nan 36 domin tsarkake hada-hadar fannin tun daga tushe. A wani taron wuni guda da ya gudana a babban birnin tarayya Abuja, hukumar ICPC ta ce shakka babu kwamishinonin shari'a a jihohi na da gagarumar rawar takawa wajen yaƙi da laifin almundahanar. Taron, wanda ya samu halartar ministan shari'a Lateef Fagbemi da tsohon minista Kanu Agabi, ya ja hankalin kwamishinonin da cewa lallai gwamnoni na ɗaukar shawarwarinsu, a saboda haka ya dace su amfani da damar wajen daidaita al'amuran. A cewar shugaban hukumar ta ICPC, Barista Musa Adamu, da dama kan biyo baya ga duk jami'in da ke da alhakin gyara amma ya yi biris, musamman ma lokacin da damar ta ƙwace daga hannunsa. Da yake nasa tsokacin, kwamishinan shari'a na jihar Yobe, Barista Salisu Samanja, ya ce yaƙi da cin hanci da rashawa da ma sauran laifuka masu jibi da su kan samu nasara ne ba a lokaci guda ba, don haka za a cimma nasara ne kurum ta hanyar jajircewa. Haka zalika, shi ma a nasa ta'aliƙin, kwamishinan shari'a na jihar Jigawa, Barista Bello Fanini, ya ce aikin kwamishinonin shari'a yana da mahimmancin gaske wajen daƙile ayyukan rashawa a matakin jihohin Najeriya. 'Yan sa'o'i kaɗan bayan caccakar salon kamun ludayin gwamnatin APC mai mulki da ya ce ta jefa kanta a cikin rijiya gaba dubu, wadda koda za ta yi tsalle dubu sau dubu babu ranar fitowa, tare da faɗin cewa jam'iyyar PDP babbar mai hamayya haskenta ya dishashe a fagen siyasar Najeriya, da ko a yanzu aka ajiye akwatin zaɓe shi zai nasara. Jagoran jam'iyyar NPP na ƙasa, Sanata Muhammadu Rabiu Musa Kwankwaso, ya kuma ɓara, inda a wannan karo ya koka da yadda gwamnatin tarayyar ta damƙa rabon kayan tallafi ga 'ya'yan jam'iyyar APC maimakon gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, kamar yadda ka'idojin mulkin dimokuraɗiyya ta tanada. Idan mai sauraro zai iya tunawa dai, a baya-bayan nan rahotanni sun rawaito cewa mataimakin shugaban majalisar dattawan ƙasar nan, Sanata Barau Jibrin, shine ya jagoranci rabon kayan tallafin a jihohi 35 inda aka raba gwamnonin jihohin, amma banda nan jihar Kano. Wannan saniyar ware da ake ganin an maishe da jihar Kano ta hanyar danka kayan tallafin a hannun jagororin jam'iyyar APC maimakon gwamnatin ta Kano ya sanya madugun ɗariƙar Kwankwasiyar kokawa, yana mai cewa hakan babban abin takaici ne da baƙin ciki, ganin yadda gwamnatin tarayya ta kasa jingine maganar bambancin jam'iyya domin hidimtawa al'ummar jihohin ƙasar nan baki ɗaya, babu batun nuna bambancin 'ya'yan mowa ko 'ya'yan bora. Wannan lamari dai na mayar da Kanan saniyar ware da 'ya'yan jam'iyyar NNPP suke zargin gwamnatin jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa ya sanya 'yan halaliyar jam'iyyar ta APC na ganin yin hakan tamkar kaucewa ne daga tsarin mulkin ƙasa na rabon tattalin arzikin ƙasa bai ɗaya ga kowane ɗan ƙasa. Dattijo Alhaji Haruna Isiyaku Makuda dattijo ne da ya ga siyasar jiya ya ga ta yau, muke masa fatan ganin ta gobe. Ya ce yin hakan ya nuna ƙarara jam'iyyar ba ta kishin jihar Kano.
Ita Kano ita kaɗai ce jam'iyyar adawa a Najeriya, ko kuwa ita Kano ita ce take da shafaffu da shuni waɗanda duk abin da suka ga dama za su iya yi a federal government? Shi gwamna ba shi da dama, ba wani wanda yake da dama a cikin jam'iyyar NNPP. Gwamna ba shi da dama, wanda gwamna duk inda aka je duniya a tsarin mulki irin wanda ake yi a Najeriya, babu wani abu da za a yi a jiharsa har ya sani ba. Amma abubuwa da dama duk an zo an dannewa abban nan, an danne mahi, an hana shi komai komai. In ya motsa sai a nuna masa cewa shi ba APC yake ba, ko kuma ya iya dawo APC, ko kuma Kwankwaso ya iya koma APC. Don haka abin da ake ba Abba ake wa ba, ba Kwankwaso ake wa ba, ai jama'a Kano ake wa.
To amma mutanen nan suna magana cewar kwamiti ne ita gwamnatin tarayya ta naɗa, wanda kuma shi kwamitin nan ya haɗa da 'yan majalisar tarayya na NNPP da sanatoci na NNPP.
Aka ce su zo su raba wannan kaya.
In da aka ce su aka ce su zo su raba, kenan mu wakilan da muka tura kenan ba su yi mana komai ba. Wakilan da muka tura sai a binciken su me yasa ba su yi mana komai ba, tunda su aka sa. Kuma yan majalisun nan na tarayya na jiha gaba ɗaya su nawa ne? Ai sun kai biyu bisa uku wanda suke yan Kano ne. Haka sanatocin nan guda biyu muke da su. Ya za a zo a yi abin wannan in dai su suke yi a ce an wa Kano wannan abin su zuba ido? Kenan me ya amfanin tura su da aka yi? In dai abu ne ya zo wanda ya kyautu a ba kowa haƙƙinsa, to ya kyautu a ɗauka a bayar, amma ba a ce duk abin da ya taho Kano, kowane irin abu ne ya taho, shikenan sai a ɗauke shi a mai da shi cewa waɗanda ba sa ma iya cin akwati su ne za su yi wanda za su yi abin da suka dama a Kano. Wannan wani irin al'amari ne? Kai, mutanen Kano ya kyautu mu farka fa a cikin abin nan. Billahi la ilaha illa huwa, al'amarin nan ba wai NNPP ba, NAPP din ma wallahi tallahi wani tashin hankalin sai ya yafe za a Kano. Kano kawai a dinga juya miyan da aka ga dama da ana jam'iyyar adawa, kuma duk ma jam'iyyar da suke mulki a shugabancin kasa idan ya zama ta da jam'iyyar adawa, me amfanin ta? Wannan abin da ake yi ne abin da zai sa mutanen Kano su koma NNAPC. Ban ce gida gida shafaffe ne da mai ba, ban ce Abba Gida ma'asumi ne ba ajizi ba, ban ce Abba Gida gida ba zai iya kuskure ba. Shi kansa mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ba zai iya yin kuskure ba, amma ai dubawa ake a ga menene abin da ya fi sauƙi, me za a ɗauka a yi.
Da alama irin wannan nuna rashin kishin al'ummar jihar Kano da jam'iyyar APC ta nuna bai yi wa 'yan jihar daɗi ba, musamman ma magoya bayan jam'iyyar NPP da suka gaza rufe bakunansu akan lamarin, la'akari da yadda matashi Hamisu Dan Kolo ya shigo yana cewa jihar Kano fa ba za ta juyi ba kamar yadda shugaban ƙasar ya juya jihar Legas a baya, domin tuni Kanawa sun bawa madugun ɗariƙar Kwankwasiya kansu.
Kira ga shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu akan cewar ya sani jihar Kano fa kamar yadda ya iko da jihar Legas, to jihar Kano ta Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ce. Kuma wannan bata sa Obasanjo ya yi adawa da shi ba, ya riƙe duk wani abubuwa na jihar Legas a lokacin da kake gwamna shugaban ƙasa. Amma muna zargin cewar duk wani abu na palliative da za a kawo jihar Kano kana cewa za ka ba wa 'yan jam'iyyar adawa, jam'iyyar ka kenan, wanda ba haka tsarin dimokuraɗiyya yake ba. Kowace jiha akwai gwamna, wannan gwamna na jiha ake bawa. Kuma kai mai girma
Yana ce sai gida ya ƙoshi sannan za a fara kaiwa da.
Menene wani maganar gida? Sauran jihohi da kowane gwamna, gwamnan APGA, gwamnan SDP, gwamnan menene ake bashi, sai gwamnan New Nigerian People's Party za a hanawa? To kai Barau Jibrin Maliya, abin da muke so mu sanar da kai shine Abba Kabir Yusuf da shan Allah ne, Allah ne ya kawo shi, babu tsimi, babu wayo, babu da dabara. Kuma haka 2027 da ƙarfin ikon Allah haka zai koma wannan yankin naka da a zargi mutum biyu ne suka yi magudi suka kawo ka wannan kujera, kuma duk babu ɗaya daga ciki, kuma da ƙarfin ikon Allah ba za ka koma wannan kujera ba ta sanata bare gwamnan Kano. Gwamnan Kano kwalelan ka sai dai kaga ana yi ta Kano Abba Kabir Yusuf ce in Allah yadda.
Karfa a ce tun yanzu motsin da yake ya fara tsorata ku ya.
Ina tsoron bare abun tsoron yake? Ai ba da shi muke ba, da shugaban kasa muke. Mu shugaban kasa muke gayawa, amma shi muna gaya masa wannan zaɓen ciyo masa shi aka yi, mutum biyun da suka ciyo maka shi muna zargin suka yi magudi, to duk babu ɗaya daga cikin su a ciki. Wannan an sallame shi, wannan Abba ya sallame shi, wannan shi Tinubu shi ya sallame shi, wannan ɗayan kuma Abba Kabir Yusuf shi ya sallame shi. Kuma da ƙarfin ƙudurar Allah Abba Kabir Yusuf 2027 shine zababben gwamnan jihar Kano, ko kuna so ko ba ku so, ko kuna kuka ko kuna dariya, da ƙarfin ikon Allah.
Hamisu ɗan kolo na jam'iyyar NPP na jaddada cewar Abban sai ya yi takwas. Sai ga Hajiya Sadiya Dauda Icen Kabari, shugabar ƙungiyar maburgi ta ƙasa, ta shigo tana ɗorawa kan kalaman na Hamisu, tana cewa ita dai a saninta gwamna shine jagora a jiha, kuma kowane irin tallafi sai ya biyo ta hannun gwamna, amma sai ga shugaban ƙasar ya fifita 'ya'yan jam'iyyarsa ta APC, amma dai ba girin girin ba mai.
Duk gwamnoni su ake ba shinkafa. Dama shi ma bai so gwamna ya zama ba. Allah ne kafa Abba Kabiru Yusuf. Gara ma da ya fito ya nuna mana kalarsa. Duk wanda za ba a ji ba ba jin haushi. Allah ya sa masu rabon ma a rabu lafiya. Na san da cikin masu rabon Abdurrahman Kawu Sumaila da ba zai da mai cogi.
Ina ce kowane ɗan ƙasa yana da haƙƙi a bashi irin wannan rabon tallafi da gwamnati tarayya take samu.
To ba dai an ce da su suka iya ba, ga su ga Kanawan. Abba Kabiru Yusuf, kama gode Allah, ka ƙara gode manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kurun kos zaka ji kansu. In dai APC ce taliya ba ta zaɓe. Allah ya kai mu lokacin zaɓe.
Shugabancin jam'iyyar fa yana ganin tamkar wasu gwamnonin an ba su ba sa raba kaya ga al'umma.
Ya ba sa raba kayan shi da yanzu ba ya ba gwanaye ba, za mu ga rikon gwanaye. Eh, za mu ga rikon gwanaye.
Bayan ce ana ba wa 'yan jam'iyyar gaba ɗaya kowa yana amfani.
Misali, ai makiyinka ko baka tada kura ba cewa zai ka tada kura, ko ruwa ka ɗauko ka yayyafa wuri cewa zai ka ta kura. Ai kiyayyen dama an fito an nuna ba yanda za ku yi da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Ai kiyayyen ba ta Abba bace, ta Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ne. Allah ne ya kafa kayansa, dole ku bar shi kuma da kayansa. Kwankwaso ya rabu da maji daɗi lafiya, ya rabu da mahaifiyarsa lafiya. Ma'aifansa sun ce da albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba dai dan adai ga bayan ka ba, dai ka ga bayansa.
Hajiya Sadiya Dauda Icen Kabari ta jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar Kano. Da wannan ɗin mu koma kan masu fafutukar ganin jam'iyyar NNPP ta sahale musu sun yi mata takara a zabukan ƙananan hukumomi da ma kansilolinsu da ke tafe da Injiniya Abdulwahib Hamisu, ɗaya daga cikin ɗan takarar kansila a mazaɓar Fanshekara. Ya shigo yana cewa shi takararsa ba ta a mutu ko a rai ba ce, amma bai gushe ba sai da ya roƙi abokan takarar shi da su marawa duk wanda Allah ya bawa a mazaɓar.
Ina kira ga dukkanin 'yan takarkaru na wannan mazaɓa mai albarka ta Fanshekara, wannan takara da muke yi kan mu ɗauke ta do or die affairs, almost twin game. Ma'ana kan mu ce ko a mutu ko a rai, duk wanda Allah ya ba mu goya masa baya da shawarwari, da kuma Allah ya kai mu secondary election mu goya masa baya. Sannan mu taimaka mu saukewa mai girma Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, jagoran ɗariƙar Kwankwasiya, wannan pressure da take kansa ta fidda 'yan takarkari, da mai girma gwamna da mu taimaka don girman Allah mu haƙurƙurtar da kanmu, duk wanda Allah ya ba mu goya masa baya.
Ina ganin a yankin naku akwai wanda suka ɗauki takarar ko a mutu ko a rai ne.
Ni dai a nawa ra'ayin ina ganin takara bai kamata a ce mutum ya sa a ransa cewa lallai in ba ni ba sai dai a mutu. Ya kamata kamar yadda tun kafin ka zo duniya Allah ya riga ya tsara menene za ka yi. Don haka mu yi haƙuri mu sauke mai girma Sanata Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, mu rage masa pressure da Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Wannan takara yin Allah ne, shi kansa Kwankwaso duk wanda Allah ya bawa, ko shi gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf, ba yin kansa bane, Allah ya riga ya rubuta.
Ku nawa ne kuke neman wannan takara a ƙaramar hukumar?
A wannan mazaɓa ta mu ta Fanshekara, 'yan takarkarin kansila dai wanda muka je screening da aka yi mun kai akalla mutum 18, wanda ni dai ina ganin shekarun da ya wuce a baya 2017 ni Injiniya Abdullahi Hamis Fanshekara a Kwankwasiya ta mazaɓar Fanshekara ni kaɗai ne na sai fom na RAPC a wannan lokaci. Amma yanzu ka ga yanda tafiya ta soma ƙarfi, an ga ƙarfin gwamnati, dama wannan shi ke nuna cewa gwamnati tana yin abin da ya dace, shi ke kawo 'yan takara da yawa. Don haka dan Allah mu sauke mu rage wa injiniya nauyi da yake kansa na fitar da 'yan takarar nan, su ji da aiki ma na gari da ake yi ko ta ina, aikin gada, gyaran hanyoyi, ilimi, ga sunan abubuwa wanda gwanin sha'awa. Muna fatan ma mu ma nan gaban Allah ya bamu dama mu yi koyi da waɗannan abubuwan da suke, domin muna jin daɗi kuma al'umma gari suna jin daɗi.
Misali idan aka ce ba kai ka samu wannan takara ba, za ka yi da ka goya wa duk wanda aka tsayar?
Alhamdulillah, Injiniya Abdullahi Hamis kowa ya riga ya san ba mutum ne wanda yake mai taurin kai ba. Taurin kan Injiniya Abdullahi shine idan aka ce yau gaskiya ba a san ta, a nan ne za a ce mun mai taurin kai.
Ficewar Injiniya Abdulwahib Hamisu ke da wuya sai ga Muntar ɗan diran Minjibir ya shigo yana yabo ga Excellency Abba Kabir Yusuf bisa yadda yake bijirowa da Kanawa ayyukan alkhairi duk kuwa da halin matsin tattalin arziki da ƙasar take fama da shi.
Godiya ta musamman ga mai girma zababben gwamnan jihar Kano, duba da irin yadda ake ta bijiro da ayyukan alheri, musamman ba 'yan garatuti da ma'aikata ba fincine irin yadda tsohuwar gwamnati take musu, duba da halin da ƙasar nan ta shiga. Mai girma gwamna iya bakin ƙoƙarin sa, duba da dai akwai wanda suna ƙoƙari iya bakin ƙoƙarin sa, amma ya zama wajibi mai kira, domin akwai wanda an ba su damar amma ba sa tsaya su amfani da damar wajen hidimta al'umma, musamman kula da 'yan jam'iyya. Yasa ya zama wajibi mai kira gare su kowa yi koyi da mai girma zababben gwamnan jihar Kano, duba da yanda mai girma gwamna ba dare ba rana ayyukan alheri yake.
Ba kwa ganin wataƙila ko ayyuka ne suka musu yawa ku ɗan ƙara ba su lokaci?
Ai ba wani lokaci, kawai mutum yana ganin harkar ba zai iya ba, ai gwara ya sauka ya ba mai girma gwamna, domin amana aka danka ma. Mu ba wani abu ne sa zaka je kullum muna magana akan a zo a yi daidai a cikin tsarin nan, duba da irin halin da 'yan Kwankwasiya da mutanen jihar Kano suka shiga wajen zaɓe da maganar shari'a. Kaga ya zama wajibi duk wanda aka ba mukami itahi tsaye kan jiki kan ƙarfi, duk wanda yake da wata dama a gwamnatin nan ya duba Allah, ya duba irin halin da 'yan jam'iyya suka shiga da al'ummar jihar Kano, a tsaya ai abin da ya kamata. Domin shi mai girma gwamna kowa ya sani a jihar Kano, ko dan adawa sun yadda mai girma gwamna iya abin da ya kamata, dai kawai bana jam'iyyar ka, amma dai iyayen abin da ya kamata. To so muke musu duba Allah masu riƙe da makamai, in kuma hakan ba za ta samu, mai girma gwamna ai ƙoƙari a ga cewa an yi canje-canje, duba da wannan canje-canjen zai sa wa'anda ba canza su ba su tsaya su yi abin da ya kamata, wanda kuma aka kawo gurin shi ma zai duba ya ga ya kamata ya abin da ya kamata.
Yayin da Muntari ɗan Drum yake kiraye-kiraye ga jagororinsu, musamman masu riƙe da madafun gwamnati, da su yi wa Allah su tallafa al'umma duba da halin da al'umma suke ciki. Tuni sanatan kudancin Kano Abdulrahman Kawu Sumaila ya dukufa wajen tallafa al'ummar santoriyarsa ta hanyar sama musu ayyukan raya ƙasa da tallafawa al'umma. Ko a wannan rana ma mun jiyo yadda sanatan ya ziyarci matasa 'yan asalin yankinsa waɗanda suka samu aikin ɗan sanda. Har ma lokacin ziyarar muka jiyo hadimin siyasar gidan Kawun, Honorable Baban Tati Garko, yana cewa kaɗan ne daga cikin ayyukan alkhairin Sanata Kawu Sumaila.
Babban abin godiya ga Allah shine yanda mai girma sanatan kudancin Kano Ustaz Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ya ziyarci yara 'yan asalin kudancin Kano waɗanda suka fito daga mazaɓu 171 na kudancin Kano, lokal gamman 16. Allah ya kaddara suka samu wannan aiki na ɗan sanda, suka taho wannan makaranta domin ɗaukar horo inda za su fita a matsayin cikakkun 'yan sanda. Mai girma shugaban talakawa, jagoran talakawa, ɗan gwagwarmaya, Sanata Kawu Sumaila yau ya tattara waɗannan yara su kimanin 200 daga ƙananan hukumominmu 16, kuma ya yi musu nasiha, ya roƙe su wannan aiki da Allah ya ba su su riƙe shi hannu bibbiyu, su ɗauka cewa Allah ya ba su wani dama ne da za su shidimtawa ƙasarsu, su shidimtawa al'ummarsu, su taimaka su zama masu kishin ƙasa ko a samu canji daga yadda al'amura suke tafiya a ƙasar nan. Daga ƙarshe, a matsayinsa na mai kyautatawa, a matsayin Kawu Sumaila na mai jin kan al'umma, a matsayin Kawu Sumaila na wanda ya ɗauki 'ya'yan talaka a matsayin 'ya'yansa, ya ɗauke su su kimanin 200, kowanne mutum ɗaya Sanata Kawu Sumaila ya ba shi ₦20,000 domin ya sha ruwan sanyi kuma ya sai omo da sabulu don ci gaba da wanke kayan training, a ci gaba da yin training. Babban abin da muke karewa Allah godiya shine tsawon shekara 16 da ake siyasa a kudancin Kano ba a taɓa zuwa an ziyarci yara da suke samun irin wannan aiki na ɗan sanda ba, ba a taɓa zuwa an ziyarci wanda suke samun aikin sojoji ba. Amma yau tunda Allah ya ɗau aikin kudancin Kano ya danka aikin a hannun mai kishin al'umma, Allah ya danka aikin a hannun wanda zai iya aikin. Yau gashi bayan aikin asibitoci, bayan aikin makarantu, bayan aikin tituna, ya kuma shiga makarantar koyan aikin ɗan sanda, ya taɓa rayuwarsu. Hakika muna alfahari da wannan bawan Allah, kuma za mu ci gaba da yin godiya da yi mar fatan alkhairi da addu'ar Allah ya kama masa abin duk da ba zai iya ba a wannan aiki nasa na sanata, Allah ya iya masa.
Da kalaman na Honorable Baban Tati Garko, shirin na iya ruwa fidda kai na wannan lokaci ya kammala. Madadin sashin al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Lirwani Idris Malikawa Garu, sai 'yan uwa abokan aiki, musamman Shafi'u Abdullahi Fanshekara, Aminu Umar Hotoro, Badi'a Ibrahim Indabawa, dukkaninmu ƙarƙashin jagorancin manajan darakta Abubakar Adamu Rano, Binta Idris Yola nake cewa mu kasance lafiya.
Tutocin nasara ka tayar.
Ƙaramar hukumar Nasarawa lokaci yayi da za su fito su zaɓi jajirtaccen matashi mai kishi da sanciyar da al'umma gaba, wato Ambasada Yusuf Imam Ogan Boye, jajirtacce haziƙin matashi ɗan gwagwarmaya mai kishi da sadaukarwa irin ta Madugu Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da Gabna Alhaji Abba Kabir Yusuf. Babu shakka ko kwanto, Ambasada Yusuf Imam Ogan Boye shine ya dace da zamowa shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa a kakar zaɓen shekarar 2024, domin duniya ta shaida yadda yake tiritiri da tallafa rayuwar matasa, da ba su ilimi, da ba su hanyoyin dogaro da kai, da inganta harkokin lafiya. Al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa za su dara su yi godiya ga Sarki Allah, domin Ambasada Yusuf Imam Ogan Boye yana da ƙuduri na farfado da harkokin kasuwanci da tallafa mata da matasa sana'o'in dogaro da kai da tabbatar da inganta harkokin lafiya, samar da hanyoyi a lungu da sako na mazaɓin ƙaramar hukumar Nasarawa da kuma jika hanta da makoshin 'ya'yan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya ta Madugu Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da ma sauran al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa. Ƙaramar hukumar Nasarawa sai Ambasada Yusuf Imam Ogan Boye na Madugu Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Wannan saƙo ne daga Nura Imam Girgije na Ogan Boye.
Tawaga ce ta magoya baya.